Kana da aboki, sai matar shi ko budurwar shi ta kawo maka kuka cewa sun samu matsala, ba sa magana. You understand? Ga abin da ya mata, ga abin da ya mata, ya za ka yi? Wani amsa za ka ba da? To yawanci abin da yake faruwa shine tsakanin masoya, idan za ka ba da shawara ka yi taka tsantsan tsantsan, ba za ka zama munafiki. Idan ka zama munafiki kuma, daga ƙarshe kai ne za a zo ana taɗin ka, ana ce maka munafiki, kuma kai kana tunanin ka ba da shawara mai kyau. Bayan ta gama baka labarin abin da ya haɗa ta da mijinta sun samu matsala, sai ka ce mata haka relationship ya ƙunsa, haka soyayya ya ƙunsa. Shi soyayya akwai saɓani, ana samun saɓani. Duk soyayya mai kyau ana samun saɓani tsakanin mata da miji. Kuma saɓani ba zai iya zama shine ƙarshen soyayyanku ba. Shi saɓani shine zai kawo fahimtar juna tsakanin ke da shi. Idan ba ku yi faɗa ba, ba za ku fahimci juna ba, ba za ku fahimci matsalanku ba, ba za ku fahimci kuskurenku ba. Sai kun yi faɗa kowa zai gane kuskurensa, kowa zai gane laifin shi saboda ya gyara, soyayya yayi daɗi. Idan ba a gyarawa, idan an yi kuskure, soyayyan baya daɗi. Kar ka yadda ku goyi bayan ɗaya, kar ka yadda ka ce kaza ne, kar ka yadda, kar ka yadda ka ce a'a, ai na gaya miki aboki nawa na, ai bari ma in baki wani labari. Kai kana tunanin cewa ta kawo maka bayani, ta gaya maka, kana so ka samu wani ƙofa ka yi munafurci. A'a, sunanka dead man alive, ka mutu. Ai bari ma in gaya miki, ai yana neman wane, ai yana kaza, ai yana kaza, ai ga abin da ya gaya min ma a kanki kaza. Kai saboda munafiki kana so ka kawo, instead of ka kawo solution, ka kawo hanyar da za a samu zaman lafiya. Yanzu kai saboda kai munafiki ne, kana so ka haɗa faɗa tsakanin mata da miji saboda sun samu matsala. An ce maka samun matsalarsu shine ƙarshen soyayyansu? Saboda kai ƙidahumi ne. Za ta ji, za ta saurare ka, za ta ji daɗin maganarka. Idan sun je sun sulhunta, za ta gaya mishi duk abin da ya faru, duk munafurcin da kai za ta gaya mishi. Ka ga daga nan kuma tsakanin kai da shi me? Abokantaka ya ƙare tsakanin kai da shi, ba zai ƙara yarda da kai ba. Kai da shi abokantaka ya ƙare, ba zai ƙara yarda da kai ba saboda me? Ka yi munafurcin shi. Amma sai ka ce eh, a yi haƙuri, haka soyayya ya gaja, a yi haƙuri, eh, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kai dai kawai kar ya wuce kalmar a yi haƙuri, a yi haƙuri, haka soyayya ya wannan, you understand? Ku yi haƙuri, eh, haka soyayya ya ƙunsa. Soyayya ana samun faɗa, kowane gida ma ana samun faɗa. Amma sai dai fahimtar juna ne, in an yi faɗa a fahimci an yi kuskure saboda a gyara. Eh, kar ki damu, wannan ba wani abu ba ne. Eh, da Allah a koma a sulhunta, wannan ba wani abu ba ne. Kowa ma yana ka rarrashe su, ka yi magana mai kyau. Kar ka kuskura ka yi munafurci. Ke mace ne ko kai namiji ne aka nemi shawara a kanka, kar ka kuskura ka yi munafurci. Anjima za ka gan su tare kuma za ka sha kunya, kuma ka ga za a ɓata maka suna. Can anjima za a je a ce ga abin da wane ya faɗi. Kowa zai ji tsoron kusa da kai, kowa zai ji tsoron ka zo kusa da shi. Ka zama me? Ka zama munafiki, annamimi, ba wanda zai yarda da kai. So duk lokacin da ka ga an kawo maka case tsakanin mata da miji, ka zama very careful. Ka zama very careful wurin yadda za ka sulhunta shi, ka fahimta da kyau. You understand? Kar ka yadda ka zagi ɗaya. Kar ka yadda ka zagi ɗaya. Kai dai ka yi ƙoƙari ya za a iya samu maslaha, ya za a samu maslaha, ya za a samu solutions. You understand? Ni I'm a professional social worker. Abin da na karanta kenan. Yanda za ka samu maslaha tsakanin mata da miji, you understand? Abin da na karanta, yanda za ka kawo counseling, ka yi counseling mata da miji. Kuma ba za ka yi counseling ba sai ka san asalin me ya faru tsakaninsu. Sannan sai ka shigo. Kar ka ba wani mutum ɗaya laifi, a'a, kowa ka gaya mishi kuskuren shi saboda a gyara. Ana samun faɗa tsakanin mutane biyu, wannan is normal. Ana samun rashin jituwa. Shi mene ne dalilin rashin jituwa? Dalilin rashin jituwa shine kowa ya yarda da kuskuren shi, ya gyara saboda a zauna lafiya. You understand? Harshe da haƙuri ma ana samun problems. Ana samun problems mata da miji, aboki ana samun problems, baba da yaro, mama da yaro, ana samun problems tsakanin shugaban ƙasa da mataimakin shi, ana samun problems tsakanin senate president da floor members na senate, duk ana samun problems. So ba a kanka ba ne. Soyayyan ƙarya ne za ka ga an zauna ana pretending.
Gashi ana ganin laifi ba a iya faɗi, ana zaune, to nan gaba za a ga an gagara haƙuri kuma an rabu. Amma duk soyayyan da ana gaya wa juna gaskiya, sai ga an jima kuma ba a iya rabuwa ma. Shi ne gaskiyar lamarin kenan. Kar ka je ka yi munafurci saboda an tambaye ka ya za ka kawo maslaha tsakanin wannan problems da ya faru. Kamar mu muna da eight principles, principle dokoki guda takwas da muke amfani da shi wanda muke kawo maslaha tsakanin mata da miji. Muna amfani da principles, you understand, saboda mun karanta a university social work. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Da Allah duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya je ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina, you understand? Ya danna min subscribing ɗina, ya danna kawai. Ni duk wanda ya kalla kawai ya je ya danna subscribing na YouTube channel ɗina da Allah. Ina neman 100,000 subscribers. Facebook kuma sunana Usman Adamu Deba. You understand? Za ka je ka yi following ɗina a Facebook insha Allah. More videos ɗina ma a Facebook the same thing shi ma. Yanda nake sakewa ina sake different one, shi ma different content a Facebook insha Allah. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.